Sharhin jaridun na wannan mako zai fara da jaridar Le Courrier, wacce ta ruwaito cewa bincike a game da matakin tsige mataimakin daraktan kamfanin WAPCO ya gano wata wulla-wullar dubban miliyon sefa. A wani yunkurin faɗakar da jama'ar da bututun man fetur zai ratsa garuruwansu, an ɗora wa kamfanin WAPCO nauyin haɗa shirye-shiryen rediyo a harsunan cikin gida waɗanda ya kamata a baiwa ƙwararru a fannin ayyukan sadarwa kwangilar aiwatarwa, wacce darajarta ta haura miliyar 1.5, wato miliyan 1,500 na sefa. Jaridar ta ce akan haka ne ma'aikatar ministan da ke kula da sha'anin man fetur ta umarci kamfanin na WAPCO ya bayar da wannan kwangila ga wani kamfanin sadarwa mallakar ɗaya daga cikin ministocin gwamnati mai ci. Matakin da mataimakin daraktan na WAPCO ya ce bai yarda da shi ba domin ya saɓa wa doka. Mafari kenan masu ruwa da tsaki a harkar man fetur ɗin Nijar suka tsige shi. Abinda a fili ke nuna yadda gungun wasu tsiraru suka yi kane-kane suna cin gajiyar kwangilar ayyukan shimfiɗa bututun mai saboda tsabar haɗama da son kai. Wato dai idan ba a yi hattara ba, yadda Bolloré ya gaza kai labari, haka wannan aiki zai iya fama da tangarɗa. Jaridar L'Actualité ta ce matakin mayar da kwangilar Bolloré African Logistics a hannun kamfanin MSC na gwada alamar an yi abin tamkar a ƙasar da Bolloré ya ci a yaƙi. Bayan shafa shekaru 6 yana yadda ya ga dama da harkokin Magazin Suduwan, Bolloré ya sakarwa wani kamfani mai cibiya a ƙasar Swiss, wai shi Mediterranean Shipping Company, komai na gudanar da wannan ma'aikata mallakar gwamnatin Nijar. Jaridar ta ce wataƙila Bolloré ya fahimci cewa abubuwan sun canza bayan canjin gwamnatin da aka fuskanta a Nijar da Benin. Saboda haka ya tattare tarkacensa ita ce hanya mafi a'ala a gare shi. Ma'ana mafarkinsa na jan ragamar harkokin gina hanyar jirgin ƙasa da batun sufurin wannan fanni ba mai yiwuwa ba ne. To amma babbar matsalar ita ce idan kamfanin Bolloré ya lura da cewa ba zai iya ci gaba da tafiyar da harkokin Magazin Suduwan ba, kamata ya yi ya sanar da gwamnatin Nijar domin ta baiwa wanda ta ga dama, ba wai Bolloré da kansa ba ya yi ciniki da wani kamfani na daban. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da aikin tsaro ba ƙaƙƙautawa a ko'ina a faɗin ƙasa, inda suke fatattakar 'yan ta'adda, kamar yadda abin ya bayyana a sanarwar da shugabannin sha'anin tsaro suka fitar a ranar 26 ga watan Agusta. Jaridar ta ce samame da dama ne dakarun ƙasar ta Nijar suka kai a yankin gabasci da arewacin ƙasa a makon da ya shige, lamarin da ya ba su damar kashe wani ɗan ta'adda tare da kama wasu da ake zargi da haɗa kai da 'yan ta'adda. Haka kuma sun kama motoci da babura da dama, yayin da suka yi nasarar ƙwato bisashe masu tarin yawa daga hannun ɓarayi waɗanda aka mayar da su a hannun masu su. Sannan an gano wasu ɗimbin mutane da ke yi wa 'yan ta'adda hidima. Jaridar Ecodimon ta ce matsalolin tsaro sun yi sanadin rufe makarantu 890 a Nijar, cikinsu firamare 855 da sakandare 35, lamarin da ya jefa yara 72,000 zaman gida, waɗanda suka haɗa da 'yan mata 38,194. Jaridar ta ce asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da tallafawa yara, wato UNICEF, shine ya bayyana haka a sabon rahoton da ya fitar a watan Agustan 2022.
Abin da ya tilasta wa malaman makaranta 2,430 zaman kashe wando. Jaridar Le Canard en Furie na cewa akwai alamar ana yi wa birnin Yamai riƙon sakainar kashi, inda ambaliyar ruwa ke barazana ga rayukan jama'a, lamarin da ya kamata a ɗora alhakin faruwarsa a wuyan hukumomin birnin. To amma idan kuma aka dubi yanayin da ake ciki a kewayen manyan hanyoyi irin su titin Zarmaganda da titin Tanimun da a dai gefe hanyar nan ta Nyame-Nyala da échangeur ɗin da aka gina a Yamai, ana iya gane cewa ƙwararrun da aka damƙa wa nauyin gudanar da waɗannan ayyuka a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ministan fasalta birane, wato Ministère de l'Urbanisme, ba su yi aiki na tsakani da Allah ba. Wato dai halin da ake ciki a yau laifi ne da za a ɗora alhakinsa a wuyan hukumomin birnin Yamai da a ɗaya gefe gwamnatin Nijar da kanta. Jaridar L'Enquêteur na cewa kotun raba gardama Conseil d'Etat ta yi watsi da ƙarar da wasu 'yan ƙasa suka shigar suna ƙalubalantar matakin ƙarin farashin man gazuwal a Nijar. Jaridar ta ce a tsakiyar watan Agusta ne waɗannan 'yan ƙasa su biyu ta hanyar lauyansu Maitre Mustapha Ahmadu suka shigar da ƙaran gwamnatin Nijar a game da wannan mataki da suke ganin ya saɓa wa doka. Saboda haka ɓangarorin suka tafka muhawara a ranar 29 ga watan Agusta. Sai dai a ƙarshe kotun ta Conseil d'Etat ta yi watsi da wannan ƙorafi. Wato a nan kotun na nufin ba za ta yanke hukuncin da ba zai yi wa gwamnati daɗi ba ko? Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce Mahamadou Issoufou ya sake dawowa fagen siyasa. Kalaman da ke fitowa daga bakin wasu magoya bayansa kenan, suna masu cewa abokan hamayyarsa aiki ya same su domin zaki ya shigo fage. Tsohon gwamnan Maraɗi Zakar Umaru ne ya bayyana haka a rubuce-rubucen da ya yada a shafinsa, abin da ake kallonsa a matsayin wani kashedi ko kuma hannunka mai sanda. Jaridar ta ce Zakar Umaru ya ƙara da cewa ba wai da 'yan adawa kawai yake ba, hatta magoya bayan PNDS Tarayya da za su yi garajen bin manufofin da Muhammad Bazoum ke ƙoƙarin shimfiɗawa su kuka da kansu. Jaridar La Nation ta ruwaito cewa a yayin da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke kammala hutun mako 2 a garinsa na haihuwa, wato Tasker, 'yan ƙasa sun ƙagu su ga ya ɗauki mahimman matakai, musamman akan maganar yaƙi da cin hanci da farautar mahandama, a wani lokacin da jama'a ke cikin halin fatara da tsadar rayuwa. Jaridar ta ce haka kuma ake matuƙar jiran ganin shugaban ƙasa ya ɗauki matakan inganta rayuwar al'umma tare da samar da hanyoyin tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki na ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma jam'iyyun siyasa. Jaridar Murya ta ce sabuwar tashar samar da wutar lantarki ta Zinder na gab da soma aiki, shekara guda bayan da shugaban ƙasa ya dasa tubalin farkon soma ayyukan gina ta. Wannan wata hanya ce da ka iya baiwa Nijar damar samun cikakken 'yancin kanta a fannin makamashi. Jaridar ta ce a ranar 3 ga watan Agustan 2021 ne Muhammad Bazoum ya ba da odar soma aikin ginin wannan tasha mai ƙarfin megawatt 22 da nufin ƙarfafa matakan da gwamnati ke ɗauka don samar da wadatar wutar lantarki a Nijar. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.